Ya zama lokacin maulidinmu saƙonnin da ake ji daban-daban ne. Ba burgewa za ka yi ka ce kana fito da wata fikira, ba burgewa ne ba, ko ka fito da wani tunani, ba burgewa za ka yi ba. In har burgewa za ka yi ka fito da tunanin ka, to dama ka daina harka ne. Ka gane, kamar yadda wasu suka bar harka ne suka suna rarume rarume da su fito ta su fikiran. Yawa, good, abin da nake so kenan. Wanda ba zai harkar nan ya ga ainihin manufan harkan bai daidai da nasa ba, kamata ya ce ya daina harka da sai fidda tasa da'awar. Ka gane, sai fidda da sabuwar da'awa, sai a ji da'awan me yake cewa. To daga nan mun san kuma wanda suka wannan galiba sukan daburce ne, ka rasa me suke cewa, takamaimai me suke cewa, ka rasa menene. Mun ga yan tawayya da suka tafi, sai suka ce za su kafa addini ne amma a sunna, ba shi a ciki. Su za ka kafa addini ne amma bisa sunna, ba bisa shi'a ba. To mun ga inda aka karata daga mai wani mai mujallar a Daidaita Sahu, duk inda gwamna shi yana tafi, daga wanda ana sa a gwamna sai an gan shi, daga wanda sai an bi ta wani shi yana daga sai an koma ana sauraraka wajen azalumai, an koma an aka arata, an zama yan raraka, ana neman dan abin tabawa. Ce to yayi daidai, sunna sunna take kenan ko. Mutum in ya bari sai fitar da awansa, amma a cikin da'awa baka isa ka ce kana cikin da'awan za ka fitar da wata magana ta daban ba. Gara ka fita sai ka yi naka daban, amma kana ciki ya kamata a yi iltizami ne. In ba ka in zama maganganu mu sun zama ba su tattaru suna nufatan manufa guda ba, za a zama kamar yadda yancan mutanen suke, wannan ce kaza, wannan ce kaza, wannan ce kaza, wannan ce kaza. Hatta wanda suke ce suna fada da biɗa, in ka lura da su.